Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 27. Mr. William ya saki dariyar da ke nuna tsantsar farin cikinsa a bayyane. Zuciyarsa wasu ya ce, "Hakika, ka zo da labari mai daɗi, wanda na jima ban ji labarin da ya faranta min rai kamar shi ba. Ina taya ka murna domin tabbas ka yi ma kanka da familinka zaɓi managarci. Ka kwantar da hankalinka, ka saka a ranka tamkar Joy ta zama mallakinka, matuƙar ita ɗin jinin James ce." Ya yi nare-nare da ido kafin ya ce, "But Dad, she did not love me at all. Ba za ta yadda ta aure ni ba. She told me tana da wanda take so." Ya ƙarashe magana cike da rauni a muryarsa. Dad ya yi murmushi tare da shafa kansa ya ce, "Kada ka damu da wanda take so. Ta soka ko kar ta soka, inda har kai kana son ta. Na yi maka alƙawarin mallaka maka ita. Zan aura maka ita, tare da ita zaka koma Miss, I promise." Wani irin daɗi ne ya lulluɓe shi. Da sauri ya tashi ya faɗa jikin mahaifin nasa cikin yanayin sangartattun 'ya'ya waɗanda tarbiyya bata ishe su ba. Ya dinga jijjiga shi yana yin murna. Dariya Mr. William ya dinga yana bubbuga bayan ɗan nasa cike da annashuwa. A take a wajen ya ɗaga waya ya kira Papa. Babu ɓata lokaci ya bayyana. A gaban John, Mr. William ya zayyana wa Papa halin da ake ciki. Ya ɗaura da neman alfarma akan ya basu Joy idan dai babu alƙawarin wani a kanta. Yanayin fuskarsa kaɗai ya shaida masa shi ma ya karɓi abin da hannu bibbiyu. Tun kafin Dad ya gama bayani ya tari numfashinsa da cewa, "Tsakanina da kai babu alfarma, friend. Joy, ‘yarka ce, kana da damar da zaka zartar da kowane irin hukunci a cikin rayuwarta. Ina da tabbacin ba za ka cutar da ita ba ko bayan raina. Bare kuma nema kai da in ba wa ɗanka aurenta domin ka haɗa zuri'a da ni. Ni ai wannan abin alfahari ne a gare ni. Ka yi min abin da komai zan baka a duniya ba zan taɓa biyan ka ba." Ya kalli Johnson da bakinsa ya ƙi rufuwa tsabar murna, ya ci gaba da cewa, "Ina mai farin cikin shaida maka na baka Princess Itason. Ta zama mallakinka daga yau, ba ta da mijin aure sai kai." Da sauri John ya rungume shi yana faɗin, "Thank you, Papa. I promise to take good care of your princess. Zan tabbatar na fata farin ciki. Ba zan taɓa bari hawaye su zuba daga cikin idanuwanta ba." Papa ya rintsa ido yayin da wani iri ya ratsa zuciyarsa. Yana ji hankalinsa na ƙara kwanciya da zaɓin da yi wa gudan jinin tasa. Ya tabbata ya kai ta inda za ta dawwama a cikin farin ciki ko bayan ransa. Yana tabbacin William ba zai taɓa bari a cutar da ita ba. Lokacin da Papa ya samu mu da wannan magana, tamkar za ta zauce da murna. Sai ta rungume shi tana sakin ƙwallon kissa ta ce, "Tabbas ba mu da abin da za mu saka waɗannan ahali sai dai mu raka su da addu'a. Hakika sun nuna maka ƙauna, kuma sun cancanci mu yi musu kowace irin alfarma a duniya, matuƙar muna da dama. Yau ina cike da farin ciki, saboda na tabbatar ko yau na faɗi na mutu, kurwata za ta kwanta cikin aminci, tunda na bar tilan ɗiyata a hannun da na san ba za ta taɓa tagayyara ba." Kalamanta sun yi matuƙar tasiri a zuciyarsa, kuma sun ƙara kwantar masa da hankali tare da bashi ƙwarin gwiwa na tunkarar Joy kai tsaye da maganar, kuma ya shirya yin fito na fito da ita akan hakan. Domin ko da John bai sanar da su cewa ba ta son shi ba, ya daɗe da fahimtar hakan a yanayin mu'amalar su. But zai yi ƙoƙari ya biyo mata ta hanyar da za ta fahimta, gata zai mata. A ɓangaren su Mrs. Jessica, su mata zance ya cin musu. Ba su yi wani mamaki ba, tunda dama sun fara zargin hakan. Tsaban murna, ranar har ƙwarya-ƙwaryen fati su Sara suka yi a gida saboda farin ciki. Don ba ƙarya Joy akwai ta da shiga rai. Duk wani da ake tauyawa ba ta da labari. Tare kula ranar kafitanin mutanen gidan suna cikin matsanancin farin ciki, kuma sai nan da ita suke yi. Suna yi mata wasu zantuka da bata gane gabansu da bayansu ba. Ba ta da shiga share ba shanu. Hakan yasa ta kasa tambayar abin da ke faruwa. Tunda ta ga babu wanda ya gaya mata. Hakan na nufin ba sa so ta sani ne? Ganin kwaramniyar suna so ya dame ta, sai ta wuce ɗaki ta yi kwanciyarta. Zuciyarta cike da shauƙin komawa school a safiyar gobe Litinin. Ta ƙosa ta haɗu da Titi, tana so ta ji labarin Alamin ɗinta. A haka Papa da Mum suka shigo ɗakin. Ganin su yasa ta miƙe daga kwanciyar da take yi, ta zauna a tsakiyar gadon tana bin su da kallo. Yanayin fuskokinsu ya tsinda mata a tunanin me ke faruwa na wucin gadi. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa, sai da ta jarumta ta yafa tare da saka musu murmushi kamar yadda su ma suke mata. A tsakiya suka saka ta, Mom ta zauna a left side ɗinta, yayin da Papa ya zauna daga damanta. Ta kalli Mom, ta juya ta kalli Papa, tare da faɗawa jikinsa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa, tana jin yadda bugun zuciya take hauhawa. Shi ma rungume ta yana murmushi tare da kai mata kiss a goshinta. Hada idanuwa suka yi da Mom, sai ta yi masa alamar ya yi magana da ido, ya gyaɗa mata kai, sannan ya kira sunanta a sanye, har cikin ƙwaƙwalwarta ta ji kira, domin ya yi amfani da wani irin show motion wajen kira.
Hakan ya sa ta ɗago daga ƙirjinsa ta zuba masa manyan idanuwanta. Murmushi ya ja kumatunta. Ita ma murmushin ta yi amma na yaƙe. A hankali cikin nutsuwa da tausasawa ya fara da tunasar da ita matsayinta a gare su da kuma irin tarin ƙaunar da suke mata. Kafin kai tsaye isar da saƙonsa. Tamkar wacce wutar lantarki ya yi wa mugun ja, haka ta zabara. Lokacin da kunnuwanta suka jiye mata cewa Fafanta ya bayar da ita ga John, shine mijinta, shi za ta aura. Gaba ɗayansu sun girgiza daga action ɗinta. Papa ya riƙo ta da sauri ya haɗa ta da ƙirjinsa. Gabansa na wani irin faɗuwa. Yayin da Mom ta shiga binta da wani irin kallo idanu waje. Gabanta ya fi na Papa bugawa. Ko da wasa, ba ta taɓa zaton faruwa hakan ba. Ta ɗauka za ta yi farin ciki idan ta ji wannan zance. Sai da san ba ta yi hakan ba. Kuma yanayinta ya nuna tsantsan tsoro da tashin hankali. Hakan na nufin ba ta yi maraba da zancen ba? Kuma za ta iya daka tsalle ta ce ba ta so? Lallai akwai ƙura. Dole ne ta tashi tsaye don ba za ta yadda daga samu ta garashi ba. Ko ana kare jini biri jini kuwa? Sai wannan al'amari ya tabbata. Sheshsheƙar kukanta ne da mahayyacinta. Takaici ya sa ta rasa baki sai ido. Domin idan sai za ta buɗe baki a wannan gaɓar ta yi magana, tabbas za ta iya ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Ki yi haƙuri, Princess. Na san na yanke miki hukunci mai tsauri a rayuwarki, amma ki sani ba zan taɓa aikata abin da zai cutar da ke ba. Duka wannan na yi ne domin inganta rayuwarki. Ina roƙon ki alfarma karo na farko a rayuwata. Ki taimake ni ki amince da John a matsayin mijinki. Ki fitar da ni kunyar aminina, wanda ya fi ƙarfin komai a gare ni. Ba da abin da zan saka masa a rayuwa akan abin da ya yi min. Kuma har abada ba zan iya juya baya ga buƙatarsa ba. Na san ke mai biyayya ce ga umarnina. Shi yasa na yanke hukunci kai tsaye a kanki ba tare da kokwanton komai ba. Ina roƙonki na ci albarkacin haihuwa da soyayya da nake miki for good sake. Ya ƙarashe maganar yana ƙoƙarin dukawa a gabanta akan gwiwoyinsa. Da wani irin sauri ta riƙe sa tana girgiza masa kai cikin kuka ta ce, "A'a Papa, na roƙe ka bari, kada ka durƙusa min, na amince. Wallahi na amince da zaɓin ka, zan aure shi. Zan zauna da shi, ba zan taɓa watsa maka ƙasa a ido ba. Baka cancanci haka daga gare ni ba." Ƙwallar farin ciki ce suka shiga kwaranyowa daga cikin idanuwan Papa. Yayin da Mom ta saki wani irin mummunar ajiyar zuciya. Sai lokacin ta samu ƙwarin gwiwar matsawa ta rungume Joy ta baya tana saka mata albarka. Papa ya haɗa su gaba ɗaya ya rungume a jikinsa. Luk suka yi kowane da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Papa farin ciki ne fiyo a zuciyarsa. Dama ya riga ya san cewa Joy ba taɓa juya buƙatarsa baya ba. Mom kuwa farin cikin samun nasara ne da kusantowa cika burinta da ta kwashe shekaru 17 cif tana farautarsa. Sannan ga ƙarin wani gwaggwaɓar riba daga sama wanda ba ta yi bajet ɗin da shi ba. Ita kuwa kan jirgin hankalinta a tashe yake. Zuciyarta banda bugu da gudun fanfalaki babu abin da take yi. Tsaro ne cikin ranta. Gan take ta ɗaukar ranta alƙawarin da ba za ta iya cikawa ba. Ta yaya za ta iya rayuwa a ƙarƙashin wani namijin, wani mijin ma John, bayan Alamin na raye? Hakika ta yaudari kanta da ta ji za ta iya. Tabbas alƙiyama tana gab da tsayawa, domin duk ranar da aka damƙa ta a hannun John da sunan mallakinsa, to ranar bugun zuciyarta zai tsaya da aiki, sai da aibi babu. Sai dai ya zama dole ta lulluɓe wannan sirrin a ranta, ta ari mayafin jarumta ta yafa domin farin cikin wanda ba ta da nabiyinsa a duniya. Sun kai mintuna 20 a haka, Papa yana saka mata albarka tare da bayyana mata irin farin cikin da ya bai bar ɗakin ba sai da ya mallaka mata manyan kamfanoninsa guda biyu, waɗanda ya fi ji da su a cikin dukkanin kadarorinsa da sunan takwicin biyayya ta gare shi. Wannan dalili ya sa ta kwana kuka, har ta dinga jin tabbas da za ta iya da ta rayu da John ko don farin cikin fafanta. Karo na farko da ta roƙi Ubangijinta akan ya cire mata soyayya Alamin a zuciyarta, ya musanya mata da na John idan hakan alkhairi ne a gare ta. A wannan dare, da yadda bacci ya kai ga iya sata, dole ya tsallake ta. Haka ta kwana cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Ta yi kuka, har sai da ta ji ya gimshe ta. Sai ta dinga Allah Allah gari ya waye ta samu damar fita daga cikin gidan. Ta haɗu da Fatima ta sanar mata da damuwarta, ko za ta samu sassauci a cikin zuciyarta. Kwanaki ukun da suka biyo baya sun kasance masu tsauri ga Al'amin. Ba shi da wani tunani sai nata. Ba shi da burin da ya wuce yin tozali da kyakkyawar fuskarta, kwajin zazzaƙan muryarta, murmushinta, dariyarta, shagwabarta, suna abin da yake gani da zarar ya rintse idanuwa. Idan kuwa ya hasasho ta tare da wannan gaya, ransa nake ƙuna, zuciyarsa ta ɗauki zafi. Ya dinga jin kamar ya fiffike ya gan shi a gabanta. Idan kuwa ya tuno sautin kukanta, kukan da shi ne ya sanya ta da kansa, yakan ci haushin kansa da ya kasa tanƙwara zuciyarsa da ta ingiza shi ya yi mata hakan. Duk wanda ya san shi a cikin kwanaki ukun nan, zai fahimci gagarumin sauyi daga gare shi. Duk wanda iya ƙoƙarin da yake wajen ɓoye halin da yake ciki a gaban jama'a, musamman Ummi da Fatima.
Sai da duk da haka sun fahimta. Musamman Fatima da ta riga ta san komai. Tun yana ɗaukar lamarin da sauƙi har ya soma jin haushin kansa da zuciyarsa. Lokacin da ta fara yi masa gizo kuma sai tsoro ya kama shi, domin abin ya fara zarce tunani da hankalinsa. Ƙememe tuƙi ya nemi ya gagare shi. Godiyarsa ɗaya da ya kasance weekend ne babu school. Sai ya zaman sa gida ya duƙufa da addu'a yana roƙon Allah ya yi masa wannan jarabawa da ya jarabce shi. Amma ko gezo sai ma ƙara ƙamari da abin yake yi. Hakan yasa babu shirye da fafi gidansu Aliyu da sanyin safiyar ranar Monday. Ƙarfe 7:30, doorbell ɗin ɗakin ta yi ƙara. A lokacin tana tsaye a gaban dressing mirror cikin uniform ɗinta na school tana ƙarewa fuskarta da ta yi fayo kallo. Iya jiya kaɗai ta yi rama. Sai idanu zuru-zuru ga duk wanda ya mata farin sani. A kallo ɗaya zai hango tsantsar firgici da damuwa a tattare da ita. A hankali ya turo ƙofar ɗakin nata ya shigo tare da mai da ƙofar ya rufe. Ko motsi ba ta yi ba domin ƙamshin turarensa ya fallasa mata wane ne. Ƙarasowa ya fuskarsa ɗauke da shu'umin murmushi. A bayanta ya tsaya yana ƙarewa fuskarta kallo a cikin mirror. Ita ɗin ma shi take kallo babu ko ƙiftawa. Kallonsa take yi ko za ta ji wani abu game da shi a zuciyarta. Sai dai ko ɗar bata ji ba. Banda ƙarin tsana da haushinsa da yake taso mata daga can ƙasan zuciyarta. Ko da babu Alamin a ranta, har abada ba ta jin za ta iya son Johnson. Hannayensa da ta ji ya zagaye ƙugunta da shi, tare da matsowa sosai ya manne da bayanta, shi ne katse mata tunani. Wani irin tafasa ta zuciyarta na yi. Sai dai ko da wasa ta gaza yunƙurin ƙwacewa, bare ta iya ko da ɗaga masa yatsa ne. Sun kai mintuna 3 a haka kafin ta ji ya sumbaci wuyanta, tare da manna hancinsa a bayan wuyanta yana shinshinar ƙamshinta. A hankali cikin raɗa ya fara magana. Mrs. John William, shin bakinki ya mutu ne? Ki ce wani abu mana Babe, na san kina ji a ranki kamar ki kashe ni ko? Hmm. Ya saki dariyar basawa, wanda daga ji ka san yana cike da tsantsan farin ciki, kafin ya ci gaba da cewa, ki sani ni ba loser ba ne. Ban taɓa neman abu a duniya na rasa ba tunda aka haife ni. Don haka ba zan fara a kanki ba. Ki sani ina son ki. Ya zama dole ke ma ki so ni. Don haka ki cire duk wani ɓarɓashin soyayya wani iri na a ranki. Matuƙar kina buƙatar ya ci gaba da shaƙar numfashi a doron ƙasa. Idan ba haka ba kuma, ya saki wani makirin murmushi kafin ya ce, a kanki zan iya aikata abin da ya fi kisa. Don haka ki kiyaye. I love you, my babe. Have a nice day. Ya saka mata kiss kafin ya juya ya fice barta a daskare. Sai lokacin ta samu damar fashewa da kukan da ya taso mata tun daga can ƙasan zuciyarta. Ta durƙushe a ƙasa ta dinga yi sai da ta zuciyarta ta fara sanyi, sannan ta tsahirta tare da miƙewa. Jiki a sanye ta kalli agogonta da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta na hagu. Zaro ido ta ganin yadda lokaci ya ja sosai. A gurguje ta faɗa toilet ta wanke fuskarta. Ta tsaya gaban mirror ta ɗan kwaskwarima don ɓatar da hankalin mutanen gidan. Kar su fahimci halin da take ciki. Daga haka ta sunkuci gabjejen school bag ɗinta ta yo waje. Babu kowa tun daga faluka har dining. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Ko kallon tarkacen da ke shirye a dining ɗin ba ta yi ba. Bare ta ji sha'awar cin wani abu. Ba tare da ta yi wa iyayenta sallama ba ta ficewar ta. Sai dai ta bar Sallau a wajen ma'aikata idan sun fito su sanar masa ta tafi. Tun daga nesa ta hango shi zaune akan motarta wanda Peter ke kai ta school, yayin da shi kuma Peter ke tsaye daga gefensa kansa a ƙasa cike da ladabi. Dakewa ta ta sha ta tunkari wajen kanta a tsaye. Ta isa ta buɗe back seat ta shiga tana cewa, "Let's go, Peter, I'm late." Ƙofar da take ƙoƙarin ja domin ta rufe ya riƙe. Ta ɗago ta watsa masa dara-daran idanuwanta waɗanda suka ɗan kumbura saboda kukan da ta sha. Key ɗin da ke hannunsa ya kaɗa mata. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ki dawo gaba, zan sauke ki da kaina." Sam ba ta buƙatar yin doguwar magana da shi. Hakan ya sa ta fito ta koma gaban kamar yadda ya ce. Sai da fuskarta a murtuke tamkar hadarin gabas. Tuƙi yake yi, amma rabi da kwatan hankalinsa yana kanta. Akai-akai yake juyawa ya kalle ta. Ganin zai takura mata da kallo yasa ta juya kanta tana kallon waje. Na ce ƙarfe nawa kuke tashi ne? Ta ji ya tambaya. A daƙile ta ce, ƙarfe 3. Amma Peter ya ce mu ƙarfe 2:30 kuke tashi. Sharewa ta kamar bata ji shi ba. Shi ma bai sake tanka mata ba har suka iso. Bata yi mamakin ganin yadda ya kawo ta school ɗin kai tsaye ba, ba tare da ya tambaye ta kwatancen hanya ba. Ta san wannan ɗin ma aikin Peter ne. Yana gama yin parking ta ɓalle murfin motar za ta fice, da sauri ya riƙe hannunta. Hakan ya tilasta mata kallon shi. Karab idanuwan sai sarƙe da juna. Limshe nasa idanuwan ne yana jin yadda soyayya take ƙara kassara kowane lungu da saƙo na zuciyarsa. A ɗan hasala ta ce, "Kana ɓata min lokaci, I'm already late fa." Da sauri ya buɗe ido tare da sakinta yana cewa, "Okay, fine, I will come to pick you by 3."
Ko kallonsa ba ta yi ba, bare ta tanka mishi, ta fice wata kamar za ta yi sama saboda sauri. Burinta bai wuce ta isa class ta yi tozali da Fatima ba. Sai dai tun daga bakin ƙofa ta hango kujerar su wayan. Duk wani alamu sun nuna cewa Ti ba ta yi resuming yau ba. Da bas ta zauna seat ɗin nasu tare da furta, "Titi, why? Me yasa biki zo ba?" Sai ta kwantar da kanta a desk tana tsara abin da take ganin shine kaɗai samun salama a gare ta, wato zuwa gidan su Fatima. Sai da gefe ɗin na zuciyarta cike yake da tsoron haɗuwa da Alami, domin har yanzu ta kasa mantawa da karanta da shi na ƙarshe. Tsoronsa ne falaranta. Cike da matsanancin mamaki, Aliyu ya saki baki da hanci yana bin abokin nasa da kallo. A yayin da ya zage yana fayyace masa halin da yake ciki. Cike da tsantsar damuwa, lokacin da ya gangaro batun Johnson kuwa, burkicewa Aliyu ya dinga zuba masifa yana cin alwashin kassara John. Aliyu dai bai iya ce masa komai ba har sai da ya dasa aya. Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke, ya juyo sosai ya fuskanci Alamin da ke ta faman huci. Kamar wanda ya gudun mita 10. Tsantsar kishi da danƙararriyar soyayya yake hanga kwance a cikin idanuwansa. Kafaɗa sai dafa ya ce, "Abokina, in faɗa maka gaskiya?" A cikin faɗa ya ce, "Idan ba za ka faɗa ba sai in tashi in tafiya ta. Don me na zo wajenka?" Aliyu ya kwashe da dariya ya ce, "Me da wuƙan malam, ba fa ni na karzo man ba, ratayen ma ba a bani ba. Ka adana haushinka. Duk wani ka haɗu da abokin takarar taka sai ka sauke masa." Yadda ya kankance ido ya tabbatar da Aliyu ya kai makura wajen kulwa. Da sauri ya ba kusa da shi ya koma can bakin ƙofa yana ci gaba da dariyarsa. Domin ya san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya kai masa naushi. Jiya ya tabbas idan ya ci gaba da kallon Aliyu zai iya masa lahani. Hakan ya sa ya miƙe tsaf ya kama hanyar barin ɗakin. Da gudu Aliyu ya riƙo sa. Wani kallo ya watsa a Aliyu da ke ƙoƙarin gimtse dariyarsa. A da ke ce, "Ka cika da kwan ɓarar da kai Ali. Dan Allah da manzansa ka koma ka zauna Amin." Shiru yayi bai fice ba kuma bai koma ya zauna ba. "Dan Allah Aliyu." Ya sake faɗa a maraice. Fuske hannunsa ya koma ya zauna inda ya taso. Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke kafin ya bisa ya zauna kusa da shi. Ya miƙa hannu ya dafa kafaɗarsa. Da murya da ke tabbatar da tsantsar gaskiyarsa akan furucinsa ya ce, "Abokina, magana gaskiya, bayanai da yanayinka ya tabbatar min da cewa ka kamu da soyayya. Kana cikin tafkin so dumu-dumu, igiyar ƙauna ta makantar da kai tare da yi maka ɗaurin talala. Ina nufin kana son Joy, ƙawar Zara. Kana yi mata wani irin mahaukacin so mai girman gaske." Tamkar saukar aradu a yayin da ake tsaka da zubga ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Haka kalaman Aliyu suka daki zuciyarsa. Cike da matsanancin faɗuwar gaba ya ce, "Aliyu, da gaske kake yi santa nake yi? Da gaske abin da nake ji game da Farhat soyayya ce?" Ko shakka babu Amin, santa kake yi. Duk da ni ban taɓa soyayya ba. Ni makarancin littattafan hikayoyi ne musamman na soyayya. Yanayin da kake ciki akan Joy iri ɗaya ne sak da yanayin da Aslam ya tsinci kansa a dalilin so da ƙaunar Asma'u a cikin littafin Dama ta Biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ne kadai abin da Amin ya iya furtawa kafin ya kwanta da bayan a katifa. Aliyu ya lumshe idanuwansa. Duk yadda zuciya take gudun fanfalaki dangane da matsanancin tsoron haɗuwa da shi, hakan bai hana ta dakewa ta tura kanta cikin zauren gidan ba. Akan ƙofar ɗakinsa idanuwanta ya fara sauka, ganinsa garkame da kwaɗo ya saka ta sakin wawuyar ajiyar zuciya. Saɗaf saɗaf ta wuce zauren, tana zaton ko yana kwance ne. Sai da ta isa dab da ƙofar ɗakin Ummi, sannan ta yi sallama a hankali kamar mai ƙurji a baki. Ummi da ke falo ta amsa mata tare da kafe ƙofar ɗakin da idanuwa. A hankali ta buɗe labulen ta shiga, idanuwan ta ya sauka cikin na Ummi. Da mugun sauri ta kawar da kai don ba ƙaramin kwarjini matar ta yi mata ba. Ta durƙusa daga bakin ƙofa ta ce, "Ummi, ina wuni?" Murmushi Ummi ta saki, mafarkinta na jiya na sake dawo mata dalla-dalla a kai. Da ho'yata. Ummi ta samu bakinta da faɗar haka. A hankali ta ɗago ta saci kallon Ummi, gabanta ya faɗi. Ko dai Fatima ta gaya mata ne? Kai ina, Ti ba za ta yi mata haka ba. Taho mana. Murya Ummi ya katse mata zancen zucinta. Askwani ta ƙarasa gabanta. Ummi ta shafa kwantaccen gashin ganta da ke buɗe a ranta ta ce, "Ubangiji ya albarkaci rayuwarki, ya tabbatar da ke cikin hasken musulunci." A zahiri kuwa cewa ta yi, "Ina gajiya ‘yata Joy, ya makaranta, ya mama da papa?" "Lafiya Ummi." "Masha Allah, ki gaishe su." Murmushi ta kafin ta ce, "Titi tana nan? Na ga bata zo school ba, shine na biyo ta na ji ko lafiya." "Tana lafiya, ni ce na hana ta zuwa domin har ta shirya ma. Ki jira yanzu za ta shigo. Na aike ta maƙota ne, na yi mamaki ma da ba haɗu a waje ba." Ummi na rufe baki Fatima ta doka sallama tana faɗin, "Dama na san za a yi haka. Ummi, me na gaya miki?" "Kin faɗa Binta." Cewar Ummi da fuska take washe da annuri ta shigowar Joy.
Zama mintuna 5 kacal ta yi bayan ta sha ruwan da Fatima ta ɗebo mata. Ta miƙe ta yi wa Ummi sallama da ido. Ta yi wa Fatima alama tana son ganin ta. Hijabi Fatima ta sako ta biyo ta. Suna isowa zaure ta dakata ta jiyo ta riƙo hannayen Fatima. Fatima da tun kallon farko ta fahimci tana tattare da damuwa a sanye ta ce, "Jikina ya bani ba ƙalau ba. Tun kallon da na miki na farko na fahimci damuwa tattare da ke. Don Allah kada ki ce min damuwar abin da yayana yi miki ran nan ne kika saka a ranki haka je." Girgiza kai ta hawa yana zubowa daga cikin idanuwanta kafin ta ce, "Ina ma a ce iya damuwa kenan Ti, da na gode wa Allah. Papa ya bayar da aure na ga Johnson. Za a yi mana baiko nan da 3 months. Idan muka kammala sakandare za a yi bikinmu. Zai tafi da ni Mexico tare da iyayensa na ci gaba da karatuna a can." Sai ta fashe da kuka tare da faɗawa jikin Fatima. Daga Fatima har Alamin da ya lallaɓo ya tako daga gidansa Aliyu ya dawo gida da ƙyar saboda matsanancin zazzaɓin da ya masa da mikiya a ɗakin Aliyu bayan da ya warware masa asirin zuciyarsa. Daskarewa suka yi tsaye. Cikin matsanancin kuka ta shiga bawa Fatima labarin me ke faruwa da kuma yadda suka yi da Papa da alƙawarin da ta ɗauka masa. Hatta kyautar da ya bata da yadda suka yi da John a safiyar yau bata rage ta da komai ba. Ta ɗaura da cewa, "Ti, na yaudari kaina, na yaudari Papa, na ɗauki alƙawarin da ba zan iya cikawa ba, domin wallahi tallahi ba zan taɓa iya son Johnson ba, ba zan taɓa iya rayuwa da shi ba. Idan suka yi mana aure zuciyata tarwatsewa za ta yi, mutuwa zan yi Ti." Tsananin ruɗu da tashin hankali ya hana Fatima lura da Alami da ya mutuwa tsaye a bakin zauren yana sauraron su. Ya zama dole ki koyi son saje. Ki yi haƙuri ki daure, ki yi wa Papa biyayya kamar yadda kika ɗaura ni. Da sauri ta katse ta da cewa, "Ba zan iya ba Ti, I cannot, ke ma kin sani. Ba zan taɓa iya son kowane namiji ba saɓanin Yaya Amin. Son shi ya yi min ɗaurin da ko da za a tara mutanen duniya, matattu da rayayyu, ba su isa su kwance shi ba. Yaya Amin shi ne rayuwata, idan babu shi to ki tabbata ni ma babu ni. Cire shi a zuciyata tamkar raba ni da numfashina ne. Kin san haka fa Ti, amma kike cewa na auri waninsa, anya kina so na kuwa Ti?" Tabbas, ba dan ya kasance shi ɗin namijin duniya ba ne, babu abin da zai hana sa zubewa a wajen nan saboda yadda kalaman yarinyar suka daki zuciyarsa. Rasawa ya shin a sama yake ko a ƙasa, a sume yake ko a farke. Bai san yadda aka yi ba ƙafafuwan suka ƙarasa da shi cikin zauren. Sai tsinta kansa ya a gabanta. Ba ƙaramin firgita ta yi ba lokacin da kumburin idanuwanta suka sauka a cikin nasa. Da mugun sauri ta rintse idanuwa, domin a tunaninta gizo yake mata. Saboda ta saka tsoronta a ran shi. Sai da tana sake buɗewa ta sake cin karo da fuskarsa saɓanin na Fatima. Take jikinta ya fara rawa. Guntun fitsarin da ke tare a mararta ya shiga ƙoƙarin kubtowa. Banda bugawa babu abin da zuciya take yi. Ta riga ta sadaka yau sai buzunta, domin yanayinsa kaɗai ya nuna mata ya ji abin da take faɗa a kan shi. Ki ba shi haƙuri, wataƙila ki samu sassauci akan hukuncin da zai miki. Zuciyarta ta ba ta shawara. Ka yi haƙuri don Allah. Ta faɗa da ƙyar saboda rawar da leɓenta yake yi mata. Bai tanka mata ba, sai da kawai ta ga ya raɓa ta gefenta ya buɗe ɗakinsa ya shige. Da gudu ta bar zauren domin ta tabbata babu makawa. Bulalar da zai zane ta ya shiga ɗaukowa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.